والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100 kan titin bypass, birnin Gusau, jihar Zamfara, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowane lokaci irin wannan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu. Yau daidai maricen wannan yini na ranar Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah annabin Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu 18 ga watan biyu, wato Februari 18 ko 19, ba matsala ko mamance shi ba da wani dogon tasiri, ko ba haka ba? Na annabi ya yi muhimmanci ai ko kuma wancan ai na yan waɗannan da kuka ce yan albashi ko, to ni na daɗe da fasa out, kila ma shi yasa ni ɗan mance, da ina bisa rawa da biro kila da ban mance ba. Ma'ana ritayi ake, Allah mai da mu bisa wasu kaya, ashe duk kuna buƙata haka nan. To daidai miladiyar manzon Allah Isa dan Maryam alaihi salatu wassalamu, yau maricen Alhamis 19 ga watan biyu, wato Februari, miladiyar manzon Allah Isa dan Maryam alaihi salatu wassalamu tana da shekara 2026.
Muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratun Naba'i. Ayoyi da muka karanta a cikin darasin da ya gabata sun karantar da mu dokoki da hukumce-hukumcen musulunci masu yawa, musamman jawo hankulanmu zuwa ga muhimmancin taƙawa da falalar taƙawa da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ya shirya a madadin ni'ima da jinƙansa ga bayansa masu taƙawa. Shi ne Ubangiji ta'ala ya fara bayani cewa lalle ne tabbas haƙiƙa masu taƙawa, masu tsoron Allah, suna da wani wuri na musamman na rabauta da ake samun babban rabo ga bayan Allah a cikin gidan aljanna. Daga nan sai Allah ya ci gaba da lisaho ni'imomi da arzuka da ya tanada don ni'imtarwa ga su waɗanga bayan Allah masu taƙawa da suka kasance cikin wannan wuri da ke gidan rahama aljanna. Allah na farko ya bayyana cewa suna da babban rabo. Na biyu, suna da gonaki na lambuna da ke tattare da kayan arzuka, kayan ni'ima, kayan marmari, kayan jin daɗi daban-daban, sannan kuma da nau'o'i na inabi daban-daban, duk Allah ya shirya musu ga yanan birjik gidan aljanna. Sannan abu na uku, Ubangiji ta'ala ya tanada musu 'yan mata cikakku da suka kai matsayin zama ingantattun 'yan mata. Wani daga cikin mutane ko daga cikin aljannu bai taɓa ganin su ba, balantana ya taɓa su ko ya yi hira da su ko ya yi chatting da su ko ya yi voice call da su. Su waɗannan suna can, Allah ya ɓoye su, ya adana su, ya aje su, jira ɗai suka yi ina mai takawa daga cikin bayan Allah da ya dace a kawo shi gare su. Allah ta'ala ka sanya mu cikin waɗanda za mu samu wa ni'imar. To sai mun zama tsoron Allah, bayyane ko ɓoye, gida ko daji, ofis ko kasuwa, wurin wa'azi ko wurin tilawa, wurin karatu ko wurin tahiya, duk inda muke dole mu zama masu taƙawa da aikin taƙawa domin mu samu nasarar Allah da amincewa ta ya amince ya shigar da mu cikin bayi ne masu taƙawa. Allahumma ja'alna minhum. Abu na huɗu, Allah ya shirya musu kasaki da kohuna iri-iri, cike suke maƙil da giya irin wadda Allah ya shirya ma 'yan aljanna masu taƙawa a gidan aljanna. Sannan abu na biyar, babu wadda aka yi 'yan aljanna masu taƙawa da suka shiga aljanna su saurari wata yasasshiyar magana ko wata mummunar magana ko wani yasasshen zance na giba ko na ƙarya ko na ƙazafi ko na yarhi ko na waƙa ko na duk wani abu wanda yake bai dace da mutumin kirki mai tsoron Allah ba. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi makansa kirari, ya ce jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne Allah ya tanada ya shirya daga wurin Ubangijinka ya kai Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaika wa sallam, ata'an kyauta da Allah ta'ala ya shirya ga 'yan aljanna masu taƙawa, hisaba kuma da yawa Allah ya shirya musu waɗanga ni'imomi, ba ranar da za su ƙare, ba ranar da za a ce sun tawaya. Ashe ni'imomin Allah da arzukan Allah da ya shirya gidajen aljanna ga masu taƙawa masu yawa ne, babu wanda ya san adadin su jama'a saiwa. Ashe cikin wannan ana kwadaitar da mu kowa ya zama mai taƙawa don ya yi abin da ya dace da taƙawa, ya samu karɓuwa a wurin Allah, ya shige cikin ni'imar ga ta Allah a gidan aljanna. Ya Allah ka wadata mu da taƙawa, ya Allah ka wadata mu da waɗannan ni'imomi. To sai mun ji tsoron Allah ya ku bayan Allah musulmi, bayananmu da ɓoyenmu, cikin ayyukanmu na mu'amala, cikin ayyukanmu na addini, komi da komi namu ya zan akwai taƙawa ciki. Menene taƙawa? Abinda a taƙawa shine yin garkuwa tsakanin bawa da ayyukan da Allah ya hana. Kamar yadda garkuwa ke iya kare mayaƙi daga a kawo hari da makami ya kai garai, sai dai ya tsaya ga wannan garkuwar.
To haka taƙawa take ga mummunan bayi maza da mata da musulmin bayi maza da mata masu ikhlasi. Taƙawa kullum ita asha maki tsakaninsu da ayyukan saba ma Allah. Shi yasa malaman tauhidi suka ce abinda attaqawa shine imtithalul awamiri wajtinabun nawahi, kamawa da riƙawa tare da yin riƙo da umurce-umurcen da shari'ar musulunci ta umurci musulmi su bi su aikata, wajtinabun nawahi, da nisanta duk ababe da shari'ar musulunci ta hana musulmi su aikata. Duk wanda ya wayi gari yana cikin masu irin waɗanga manyan sifofi guda biyu, yamtasilu bi awamirillahi, yana yin riko da umurce-umurcen Allah kamar wanda Allah ya yi umarni a cikin Alƙur'ani, kamar wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya koyar a cikin sunna, wa yajtanibun nawahi, kuma yana nisanta ayyukan da anka hana da abubuwan da anka hana a cikin musulunci, kamar yadda Allah ya hana a cikin Alƙur'ani, kamar yadda sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama suka hana a cikin hadisi. To wannan ya samu zama daga cikin masu takawa. Sai mu auna mu gani a rayuwarmu, ya ku musulmi, manyanmu da ƙanananmu, mazanmu da matanmu, malamanmu da ɗaliban ilimi, mawadata da talakawa, masu mulki da waɗanda ake mallaka, biranenmu da ƙauyukanmu, kowa ya auna rayuwa ta yi ta matsayi ne musulmi namiji ko mace gani yana yin riko da umurce-umurcen Allah 100%, yana nisanta daga hane-hanen da Allah ya hana 100%. To in ansa ta tabbata haka, to shikenan ya zama mai tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon yin haka nan. To daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya cira ta da mu zuwa ga abin da zai bayyana wata rana, wani yini mai haɗari, shine yinin ranar alƙiyama. Menene alƙiyama? Tsayuwa da Allah zai sa bayi su yi. Na farko, ƙiyama boyar Allah ce, Ubangiji zai umarce ta ta tsaya, sai ta tsayu. Allah zai umarci bayan Allah da akwance cikin barzahu, kaburbura gaba ɗai, tun daga gawa ta farko da Allah ta'ala ya taɓa tabbatar da mutuwa gare ta an karuhi ta cikin daji, har zuwa gawa ƙarshe da Allah zai samar da mai rai ya mutu, shine na ƙarshe, ba wani mai rai da Allah zai sake samarwa balle ya mutu. To duk za a tayar da mu gaba ɗaya, duk sai mu miƙe, kowa sai ya fito daga cikin ƙasa, daga cikin kabari, daga cikin barzau. Sai mu waye gari gaba ɗayan mu gaban Allah, inda Allah ya tanada, inda yake son ya tsayar da mu gaba ɗayan. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci mu mu mutane mu yi layi sahu sahu, sai ya umarci aljannu su yi layi sahu sahu, sai ya umarci mala'iku su yi layi sahu sahu. Sannan a gabanmu Allah ya sa halittu da na daji da na ruwa da na tudu da na ni'ima da na ci, dukkansu sun rayu gaba ɗaya birjit gabanmu. Allah ya tsara su kala-kala, nau'i-nau'i, sahu-sahu. To daga nan sai a yi bayanin abin da zai auku cikin wannan yini, wanda adda suna alƙiyama, wanda adda suna azzalazala, wanda adda suna alƙari'a, wanda adda sunaye da yawa masu ban tsoro a cikin Alƙur'ani, suna 33 su aga alƙiyama cikin nau'o'in ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kowane suna yana ɗauke da hirgita da tsoratarwa da jan hankalin bayan Allah, mu yi hattara, mu yi guzuri, mu yi tanadi domin haɗuwa da Allah wannan rana da za mu tsayu gaban shi don sikirinin a mayyaze, a rarrabe, a tace, a ware masu taƙawa, a ba su takardun ayyukansu. Allah ya sa a yi musu rakiya zuwa gidajen rahama, ita ce aljanna. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Sannan a ware miyagun bayi da ba su da taƙawa, ba su da imani, ba su da musulunci, ba su da ikhlasi, mushirikan bayi, kafiran bayi, munafukan bayi da sauran masu aikata miyagun ayyuka, su kuma a ba su littafansu ga hannun hagu, sai a yi musu rakiya zuwa ga gidajen azaba na wuta daban-daban. Ya Allah ka kare mu, ka hana mu shiga layin masu zuwa gidajen wuta. To shine nan Allah tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da bayani game da abin da ya shahi wannan rana ta alkiyama, sai ya ci gaba yana cewa:
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Yawma yaqumu ruhu, ranar tsayo alkiyama rana ce wadda za a ga wasu ayyuka da Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a yi. Daga cikin ayyukan nan, yaqumu ruhu, ruhi zai miƙe, zai tsayu. Wane ne ruhi ga karantawa malaman tafsiri na sunna? Wasu daga cikinsu suka ce Jibrilu alaihi salatu wassalamu, mala'ikin Allah Jibrilu alaihi salatu wassalamu shi ake nihi da ruhi. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nihi da ruhi jundullahi, rundunar Allah ta musamman wadda shi Allah ya tsara abita ya santa. To za su kasance tare da mala'ika Jibrilu su tsayu. Bayan wannan ruhi sai Allah ya ce wal mala'ikatu, da mala'iku, saffa, za su yi layi sahu-sahu. Ai halun, wannan hali ne an ka bayyana na wadda za su kasance. Ai musdafina, suna masu yin sahu-sahu, kamar yadda muke yin sahu-sahu a wurin sallah masallatai na kamsu salawati, kamar yadda muke yin sahu-sahu a masallatan sallah na Juma'a, kamar yadda muke yin sahu-sahu a masallatai na sallah ranakun Idi na ƙarama da babba, kamar yadda muke yin sahu-sahu a wurin salloli in mun ta yi aikin hajji haramai na haramin Makka da haramin Madina, kamar yadda muke yin sahu-sahu idan Allah ya aiko da mutuwa ta ɗauke wani ya zama gawa a wajen sallar gawa. Jama'a, muna yin sahu-sahu ko ba mu yi? To ranar tsayo alƙiyama Allah zai hori mala'ikin ruhi ya miƙe ya tsayu, wal mala'ikatu, da mala'iku, saffa, su yi sahu-sahu bila adadin, sai wada Allah ya tsara, sai wada Allah ya iyakance. Ana nan cikin wannan halayya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan rana ta alkiyama ba irin ranakun duniya ba ne da kowane taro an kai akwai wani babba da aka jira ya jawabi. Allah ta'ala ce la ya takallamu na ranar alkiyama in an kai ga wannan munasaba, halittun Allah gaba ɗayansu la ya takallamuna, ba za su yi magana ba. Kuma lokacin waɗanda ba za su yi magana ba, hatta rusula wal anbiya'i, hadda manzannin Allah da annabawan Allah alaihi musallatu wassalamu, su ma ba za su yi magana ba. To manzannin Allah ba su yi magana ba, ku mabiya manzannin Allah kuna yin magana? Ashe za a waye gari cikin wani yanayi da ba a saba gani ba a wannan rayuwa ta duniya, sai ai cik, ai alkhalqu, duk halittun Allah gaba ɗayansu ba wanda zai yi huruci, ba wanda zai cewa ƙala, illa man azina lahu Rahman, sai fa wanda Allah mai baiwa, Allah mai kyauta, Allah mai ni'ima, Allah mai arziki, Allah mai jin kai, da ya girmama ya ɗaukaka da suna ne Ar-Rahman, ya ba izini, ya ba dama, ya ce ya ce wani abu, to sannan ya ce. Ashe kun ga lahira ta saba ma duniya. Da yawa na ana taro na magabata babba da jami'an tsaro da manyan mutane, kowa ya yi cik, sai a ji wani talaka can baya ya ƙara ya faɗi magana ta yi, ko da aka lalabo shi ya ta. Ana samu haka na ko ba samu? Idan an je makabarta wani rihe gawawwaki, bayan Allah masu ƙoƙari wurin rihewa, za a ga ana ta gardandami, ana ta surutu, kai kawo wancan, kai duka mai ko wancan, kai can haka, a haba ku aje can. Jama'a, don Allah, ana samu haka ko ba samu? To ranar alkiyama duk wannan karambanin babu. Dukkan halittun Allah za mu waye gari bayan ruhi ya yi tsaye cikin sahu, mala'ikun Allah sun yi tsaye cikin sahu. To sai Allah ce la yatakallamuna, ba za su yi magana ba su halittun Allah gaba ɗayan su, mutane da aljannu da kowa da kowa, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah mai rahama, mai baiwa da kyauta da jinƙai ya masa izini a cikin yin magana, sannan sai ya magana. Wa qala sawaba, wanda duk Allah ya ba dama yayi mai izini yayi magana, to zai yi magana wadda a ta daidai. Cikin waɗanda za a ba dama su yi magana bisa ga yarda Allah da amincewarsa, akwai manzannin Allah, akwai annabawan Allah, Akwai ma minal mu'mini da daga cikin mummunan bayi, mutane da aljannu, wal mala'ika da mala'iku, ka an yashfa'u liman irtada, kamar su yi ceto ga waɗanda Allah ya yarda a yi maceto. Ashe kaga kenan sai Allah ya ba da izini sannan za a yi magana, kuma sai Allah ya ba da izini sannan za a yi ceto. Domin ranar alkiyama akwai abubuwa da za su ceci bayi daga bala'o'in azabobin wuta. Babban mai ceto shine manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka wadata mu da ceton manzon Allah. To sai mun nuna muna so ne so na gaskiya, babu kisa babu minayici. Sai mun nuna muna son sunnarsa, mu riƙe ta gaggau, mu fahimce ta kuma mu ɗabbaka ta, mu yi aiki da ita. Sai mun nuna muna son manzon Allah, mu fahimci Alƙur'ani, littafin da Allah ya aiko shi da shi, mu fahimce shi, mu yi aiki da shi kamar yadda Allah ta'ala ya ce, kamar yadda shi manzon Allah ya koyar. Sai mun tsaya ga koyarwar manzon Allah, sai mun tsaya ga sunnan manzon Allah, sai mun tsaya ga abin da manzon Allah ya zo mana da shi. Kada mu yi karambanin butulcewa zuwa ga al'adu, zuwa ga bidi'o'i, zuwa ga shirka, zuwa ga kafirci, zuwa ga son rai da miyagun ayyuka da sun ka saba matsarin koyarwar musulunci. Wannan kuma baiwa ce, ni'ima ce. Ba kowa Allah yake wadatawa da irin waɗanga halaye masu daraja ba, sai waɗanda Allah ya zaɓe su da matsayi mai kyau da imani na ƙwarai a cikin musulunci. Allahumma ja'alna minhum. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa:
ذلك اليوم الحق.
Na'am.
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya bayyana mana abin da zai gudana a cikin wannan jawabi na ranar alkiyama. Malam ya ce wai za kana mala'ikatu, idan mala'iku sun zamo, alladhina hum afdalul khala'iq, waɗanda su ne mafifita daga cikin halittu, wa aqrabuhum min Allah, kuma su ne mafi kusata a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kowane lokaci suna karɓar umarni, suna aikin da an ka sanya su. Bayan sun zama su ne mafi kusanta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce la ya ƙadiruna, ba za su samu iko ko wata dama ba, an yashba'u, su yi ceto ga wani ko wata ko wasu, illa bi iznihi, sai tare da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Fa kaifa yamliku ghayruhum? To ta yaya wani su zai iya mallaka wannan abu na ceto wanda ba su ba? Ashe wannan tana karantar da mu kenan ranar alkiyama manzon Allah daga cikin manzanni da ‘yan uwansa manzannin Allah za su yi ceto ranar alkiyama. Kazalika akwai manyan sahabbai da Allah zai lamunce ma, waɗanda yake manya-manyan bayi ne masu daraja a wurin Allah, za su cece waɗansu mutane daga azabar Allah gobe alkiyama. Sannan akwai waliyai, zaɓaɓɓun bayi daga cikin mummunai, daga cikin musulmi maza da mata, akwai waliyai. To su ma Allah zai ba su dama su cici bayan Allah daga cikin azabobin Allah gobe alkiyama. Sannan akwai wasu abubuwa, wanga littafi na Allah mai girma Alƙur'ani yana ceto ranar alkiyama ga mutanensa, kamar yadda hadisi ya tabbata an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu annahu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce daga hadisin Usman dan Affan, Allah ya yarda da shi, cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta littafin Allah alqur'ani, fa innahu, saboda shi wanga littafi na Allah mai girma alqur'ani, ya ati yawmal qiyamati, zai taho ya zo ranar alqiyama, shafi'an li ashabi, yana ceto ga mutanensa. Ashe kaga waɗanda Allah ya hore ma da'iman wa abadan suna ta karatun alqur'ani, ya talunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi gaskiyar karanta shi da tadabburi da ikhlasi da mutaba'a, koyarwa da ta biro daga manzon Allah da sahabban manzon Allah da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Kuma suna ɗabbaka hukumce-hukumcen Allah da a cikin Alƙur'ani, su halatta abin da ya halatta, su haramta abin da ya haramta. To irin waɗannan bayi na Allah, ran nan Allah zai sa Alƙur'ani ya yi ta cetonsu daga hanyoyin azaba zuwa ga hanyoyin rahama, aljanna. Shin ya ku bayan Allah musulmi, muna neman ceto na Alƙur'ani ko ba mu nema? To kowa ya zabure ta karatun Alƙur'ani, musamman cikin wannan wata mai daraja na watan Ramadan. Wani rabo ne da Alƙur'ani tun ana firamare 7. Anaka Allah na damɓara ayoyi yana saurari da bulala da bugu da komi. Tun da ya gama jami'a ya yi bankwana da Alƙur'ani, sai dai in ya ji liman ya karanta Fatiha ya ce a gare ku an kajiya. Ana samun irin su jama'a ko ba samu? Ashe kaga irin waɗannan ya zo ceton Alƙur'ani ba su ciki. Saboda haka ya ku bayan Allah musulmi, ina kira ga kowa da kowa ya zabi daga karatun Alƙur'ani domin samun wannan manzila ta ceto na Alƙur'ani ranar alƙiyama. To bayan wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani, ya ce zalika yawmul haqqu. Wancananka da an ka yi ma bayani shine ranar tsayuwan mala'iku da ruhi, ba za su yi magana ba, suna sahu-sahu, sai wanda Allah mai rama da baiwa yawa izini, ana nuni zuwa gare shi. Zalikal yawm, wancan yini, waccan ranar, alhaƙu na gaskiya ne, tabbatacce ne, babu kokanto, babu shakka. Komi daɗewa da za a yi ana wannan rayuwa ta duniya, Allah ya shirya ranar ƙarewa za ta ƙare ta tuƙi a waye gari duk wanda awwa ga duniya ya mutu. Babu wani ɗan adam mutum mai sura irin tamu mutum, duk Allah ya kashe mu gaba ɗaya. A waye gari babu wani aljani ko shaidan ko mai imani, duk Allah ya kashe su, kowa ya mutu. Babu wani mala'iki mai rai, duk Allah ya kashe su. Babu wata dabbar ruwa ko dabbar tudu ko ta ni'ima ko ta ci da an raye, duk Allah ya kashe kowa. Kai bugu da ƙari, hatta wannan duniya gaba ɗayanta lokacin Allah ta'ala ya wargaza ta, ya mai da ita wani nau'i na yanayi, an koma wani yanayi wanda yake babu mai iko game da shi jama'a saiwa. Shine Allah ya ƙara bayani game da ranar da Allah yake ishara yana cewa zalikal yawmul haqqu, wancananka wannan yini, wannan ranar yini ne, rana ce ta gaskiya tabbatatta mai aukuwa, athabitu wuqu'uhu, wanda yake zuwansa da aukuwarsa abu ne mai aukuwa mai tabbata. Wa huwa yawmul qiyama, shine ranar tsayuwar alqiyama. Faman sha'a attakhadha ila rabbih ma'aba, to duk wanda ya so ya kama ya yi riko na hanyar makoma da zai koma ila rabbihi zuwa ga ubangijinsa, yana mai imani, yana mai taƙawa, yana mai tsoron Allah, yana musulmi, domin ya kuɓuta ya tsira daga fitinu da bala'o'i da attare da wannan rana ta alkiyama. Allah ka wadata mu da taƙawa ka kare mu. Ai marji'an, ya nemi makoma, ai raja'a ila Allah bi ta'atihi, ya koma ya kama hanya zuwa ga Allah bi ta'atihi, da ya masa da'a, da ya masa biyayya, li yaslama min al'azabi fihi, domin ya aminta ya kuɓuta ya tsira daga azaba a cikin wannan yini na ranar alkiyama. Ashe waɗanga ayoyi na karantar da mu komi ta daɗe ranar alkiyama na nan ta yi, in ta taho kuma ga abubuwan da za su gudana, kamar yadda waɗanga ayoyi sun ka nuna. Sannan Allah ya yi bayanai na misalan abubuwan da za su auku wannan ranar ta alkiyama masu ban tsoro da yawa. Duk abin da zai sa ɗa na ƙwarai ya zabura ya banke uba ne, ya zabura ya banke uwa ta, ya ruga da gudu babu waiwaya ya ga halin da uba ne ko uwa ta suke ciki. Jama'a, ƙaramin al'amari na. To Allah ya faɗi wa ga alƙiyama in tattau rana ce da mutum mai hankali mai ilimi kamili zai soka da gudu ya tsere tserewa mai muni daga uba ne da uwa ta, saboda bala'in da ya gani wanda bai taɓa gani ne ba. Yau mai yafiru mar'u min wa sahibatihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi likulli mir'in minhum yawma izin. Kaga abu ya riga ya auku. Duk wannan rana gaba ɗayan mu nan kowa bai san abin da zai samu ba sai abin da Allah ya samar. Akwai.
Akwai haɗari mai nauyi gaban mu jama'a ko babu? Amma muna ta wasa da tanadin guzuri don tahiyawa ga ranar. Ya Allah ka to sannan wani wuri kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa kahin ma kiyama ta zo sai an tabbatar da duk wanda addare ya mutu. Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika. Kaga lokacin kowa ya ƙare, kowa ya mutu, kowa ya tayati, da macaci da mai wadata, da mallami da jahili, da mai kuɗi da macaci, da mace da namiji, da babba da ƙarami, da yaro da yarinya, da tsoho da tsohuwa, da mai kaya da mara kaya, da mai wa'azi da makaɗi, da mai tafsiri da mai waƙa, duk bayan wa muke? To lokacin Allah ya kashe kowa, sai mu haɗu can sai a ga kowa abin da zai samu. Allah ta'ala ka sa mu cika da imani, ka wadata mu da rabo babbar ranar alkiyama. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa:
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambata yana cewa inna anzarnakum, lalle ne haƙiƙa mu, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, anzarnakum, mun yi muku gargaɗi, mun tsoratar da ku, mun ja hankulanku ta hanyar aiko muku manzannin Allah da littafan Allah da sunonin manzanni su kira ku zuwa ga tawarki mai kyau, kuma sun isar da saƙonnin Allah zuwa gare ku. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya umurta a yi muna gargaɗi da shi a tsoratar da mu, azaban ƙariba, wata irin azaba wadda take ta kusa. Ai azabu yawmil qiyama, ita ce azabar ranar yinin alƙiyama, al'ati, wadda an mai zuwa. Wa kullu atin qaribun, duk wani abu da anka ce yana nan tahi ga nan tahi ga nan zuwa, to kusa yake, ba nesa yake ba. Daga cikin abin da Ubangiji ta'ala ya yi muna gargaɗi da tsoratarwa da shi, yawma yanzurul mar'u, ranar da mutum zai kalla ya duba yana gani, ai kowane ɗan adam, kowane mutum idanu ne za su buɗe, ko da makaho ne nan duniya, ranar alkiyama Allah zai buɗe mai ido. Wanda a kuturu nan magana tana can ɓoye hanya, to ran kiyama gyara mai murya za a yi don ya karanta ayyuka ne lahiya lau. Bebe wanda ana wani to ranar alkiyama lahiya lau zai komawa. To haka nan kurma kai ya yi ana wani abu da yatsu, lahira ba wannan, lahiya lau kurma zai magana. Duk wani gurmu ran nan zai miƙe kamar wanda kake lahiya lau, shi ma zai miƙe. Duk wani mai wani abu da ya sargahu ga baya ne ko ga kunkuru ne ko wani abu na halitta da Allah ya canza mai, to ranar alkiyama zai tashi lahiyayye, domin awa kowa tambaya lahiya lau, ya san abin da ya aikata, ba ƙara mai komi ba. Shine Allah yake yi muna bayani cewa inna anzarnakum azaban qariba, lalle ne hakika mu mun yi muku gargaɗi da tsoratarwa game da wata azaba wadda take qariba, ta kusa. Yauma yanzurul mar'u, ranar da mutum zai yi kallo yana dubi yana gani da ƙwayoyin idanunsa. Kullum ri'in, kowane irin mutum zai kalla, zai duba, zai ga ma qaddamat yadahu, dukkan wani abu da hannayensa sun ka gabatar zama ne na duniya. Shi kaga ranar lahira waɗanda sun ka samu dogayen rayuka, yan shekara 130 da 40 da 50, shekara 110 da 8 da 5, shekara 90, 80, 70, 60, 50, 40, har zuwa kwana guda, duk gaba ɗai wanda duk ya shaƙi wanga iska na duniya ya koma, ran nan sai ya ga abin da ni ya aikata. Kullum ri'in, kowane mutum, yanzuru, yana kallo yana dubawa, ma qaddamat yadahu, duk wani abu da hannayensu sun ka gabatar, min khairin wa sharrin, na kowane irin aikin alkhairi da kowane irin shari.
Mutum zai yi mamaki ya ce, a wai duk abin da mutum ya shekarun rayuwa ta ga ya aje. To irin matakan da Allah ya ɗauka, ai babu za a yi aikin wani ya kubce. Mataki na farko, Allah ta'ala masani ne, innahu ya'lamul jahara. Kaga Allah ya san abin da abba ya na gahili da abin da ammi boyi na ɗai kenan. Sannan Allah ya wakilta mala'iku su rinka ɗauka abin da muka yi da na alkhairai da na shari, suna nan ba su kwana, ba su angaje, ba su tutu, ba su hitsari, ba su jinyawa, ba irin mu ba ne. Duk abin da kowane mai suna nan sun rubuta sun adana. Mataki na uku, wagga ƙasa ga ta wadda muke bisa gare ta, duk abin da bawa ya yi gare ta, in alkhairi in shari, ko ina ne cikin wannan duniya, sai ta har da ce ranar alkiyama ta ba da shaida inda Allah. Sannan gaban halitta gana mu da Allah ya haɗa mun kazan mutane, kowanne mu ne yana da gaba 360. To ranar alkiyama kowace gaba sai an samu bayanin mi ta yi, kuma domin a samu bayani mai kyau ranar alkiyama Allah zai sa a ruhi bakunan bayi gaba ɗaya, kowa baki ne ran kiyama. Ba takamar baki sanin gari da salo ba. To ranar alkiyama an ruhi shi. Kuma ba ni ne waɗi ba, Allah ne ya waɗa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce al-yawma, ranan nan ta alƙiyama in ta tabbata wadda Allah ya yi umarni za ta tabbata, mun yadda mun amince mun ba da gaskiya. Nakhtimu ala afwahihim, Allah ya ce za mu yi rufi mu daɗi akan bakunan bayi gaba ɗaya. Ba wani bawa da zai waye gari baki ne buɗe balle ya jawabi. To da mi za a yi magana? Sai Allah ya ce wa tukallimuna aidihim, hannayen bayin Allah za su yi mana jawabi, su yi muna magana, su waɗa mana abin da an kai. Hannaye suna faɗin abin da kowane bawa ya yi na alkhairi da abin da kowane bawa ya yi na shari. Hannuwa na gama rattabawa abin da bawa kowace bauya sun kai. Wa tashhadu arjuluhum, sai ƙawahunsu su ba da shaida su ce ya Allah, muna ba da shaida abin da hannayen wani sun ka waɗi gaskiya ne, don bisa gare mu ya auyata yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Bima kanu yaksibuna, da duk abin da bayi sun kaza suna aikatawa. To kai wanda hadda waɗanga takutai kai ka tsere ma Allah ranar alkiyama. Ashe kaga wanda an macaci in ya hankuri ya bi Allah ranar kiyama sai ya ji daɗi, saboda ya ana sikiri ne manyan kaya shi bai ciki. Amma dai duk da haka Allah don guzo muna kaya, rashin so akwai haɗari. Amma duk masu manyan kayan ga ranar alkiyama sai sun ba kowa tausayi. A ɗauki ƙasa su gudu duk arzukanta da bayan Allah har da kwaɗi da dabbobi, duk karance da ƙur'anin Allah za ka tsare ma kowa jini da rayuwa tai da lahiya tai da hankali ne da komi. Karance da ƙur'ani, an yi bidiyo, an yi audio, an yi hoto, an aje. Ka hau kujera an waye gari ana kashe mutane kamar dabbobi, ba abin da ka yi. A ranar alkiyama ina ganin yana tiƙa ka, ai sai in kau da kai. Saboda haka muna kira ga shugabanni su yi tsoron Allah, su tuna da wannan rana, in ta zo akwai bayani. Amma ko an ja an kullum su an musu wa'azi da nasiha, ba kowa ka ganewa ya gyara ba, sai waɗanda Allah ya wa rabo da imani. Allah ya zuba su cikin masu rabo da imani. Allah ya girmama ya ɗaukaka bayan ya faɗi cewa yauma yanzurul mar'u, ranar da mutum zai kalla ya duba ma qaddamat yadahu, duk abin da hannayensa ta gabatar guda biyu, min khairin, na wani aiki na alkhairi, wa sharrin, ko na wani aiki na shari. Saboda abin da zai bijiro na hirgita da tsoro, wa yaqulul kafiru, sai kafiri ya faɗa yana cewa ya laitani kuntu turaba, ya kai cuna, ya da na sani na, ya bakin ciki na, ya hasara ta, ya demuwa ta, da na zama turɗawa da an ka ce wasu su zama turɗa da ya yi mai alheri na huta. Me zai faru?
Har kahiri ya hirgita yi wannan magana. Can cikin Suratu Rahman Allah ya gaya mana cewa bayan an tada mu ranar alkiyama, an haɗa mu tirimis, wagga sama'u guda bakwai da kuka gani, in Allah ya kai mu ranar alkiyama duk wargajewa za su yi kamar waina kwai, duk za su keke. Wagga ƙasa da muke bisa gare ta guda ce, akwai shi da ƙasa, duk Allah zai wargaza su gaba ɗaya, zan babu su, babu alamarsu. Ina za mu kasancewa? Babu wanda ya sani shawa. Allah zai tanadi wani wuri, duk can za a tara. To ana taruwar dabbobi za a fara tarawa, na daji da na gari, ga sunan birjit kala-kala da rayukansu. Bayan an tara su, sai a ce mu mutane sai mu kewaye su, su dabbobin nan. Taro ne wani duniya, ba Zamfara ko Arewa ko Najeriya ko Afirka ko duniya da lahira gaba ɗaya duk za a haɗe da nan. Taro ne wanda ba a taɓa yin iri ne ba, kuma ba a koma yin iri ne sai ranar tsayuwar kiyama. Sai mutane gaba ɗaya, haɗa manzanni da annabawa duk tare muke da su, duk sai mu kewaye dabbobin ga da ƙwarin ga. Bayan an tabbatar da mun ƙare, sai a umarci duk inda aljannu suke, da na ruwa da na tudu, da kafiransu da mushrikansu da masu cutarwa da masu da'a su, sai a ce su kewaye mu gaba ɗaya su. Bayan aljannu sun kewaye mu, sai Allah ta'ala ya ce to mala'iku waɗanda an ruwa da waɗanda a tudu da waɗanda a ko'ina a sararin duniya, sai a ce duk sai su kewaye aljannu da bayan mu. Sannan sai Allah ya ba da umarni, sama ta ɗaya sai ta kece, duk mala'ikun da a ciki sai Allah ya umarce su duk su sauko, sai su kewaye waɗancan mala'iku. Na sama ta biyu su sauko su kewaye na ta ɗai, haka a za a yi har na bakwai. A waye gari duk inda wani mala'ikin Allah yake, Ubangiji ya kirawo shi ya dawo ya shiga sahu. Gaba ɗaya duk halittun Allah kowa da komi ana nan cincin, babu wanda ya san abin da za a yi, ba wanda ka moci, ba wanda ka cewa i, ba wanda ka cewa a. Da mai kaya da mara kaya kowa bai san inda za a ba. Masu mulki ga sunan cinjim, mallamai ga sunan cinjim, inda ga annaba da manzanni jere ana biɗa wani ƙaramin halitta. To abin da zai bijiro sai Allah ya kira don ya yanke hujja ga kowa da komi, kamar yadda Allah ya ce ya ma'asharal
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Na'am. Fa bi ayyi ala
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To bayan wannan taruwa da an kai wadda ba taɓa irin ta ba a duniya, sai Allah ya ce ya ma'asharal jin, ya taron aljannu, ya gayya aljannu, ya jama'un aljannu, wal insi, ya taron mutane, ya gayyan mutane, ya jama'un mutane. Duk an karɓa kiran Allah, amma ba mai iya ikon yi magana, saboda nan aya ta ce la yatakallamuna, ba su yin magana illa ma azina lahu, sai wanda Allah mai rahama ya yi mai izini. To ga lokacin ba ba da izinin ba, Allah ya yi kira ya ce ya ku gayyan mutane da aljanu, ya ku taron aljanu da mutane, cik ba wanda ya motsa, kowa bai da wani iko sai abin da Allah ya dishi. Sai Allah ya duba ya gani ko ina da ko ina ba wanda ya motsa, sai ya ci gaba da jawabi, sai ya ce in istadatum, in kuna da wani iko, in kuna da wata dama, in akwai wanda za ku yi, an tanfuzu, ku fice, ku jaye, ku tahi daga inda ni tsayar da ku wannan tsayuwa ta alkiyama, ku shige min a ƙaɗari samawa ce daga sasanni na sammai in ma akwai su. Fanfuzu, to ku zabura ku tsere, ku shige ciki ku tsere. Malaman balaga suka ce wannan fanfuzu littajizi ne, don tabbatar da kasa wasu ba mai iya ɗagawa balle ya sheƙa da gudu, kuma in ya sheƙa ina za shi bai san inda za shi na ba. Sai Allah ya rihe magana ya ce illa bi sultan, In mutum ya ɗaga ko mala'iki ko aljani ko dabba daga wurin, sai tare da wata hujja. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban? Da wace aya daga cikin ayoyin Allah? Musulunci da musulmi, ya yi muna makaraji na alkhairi, ya kare mu daga bala'o'i da fitinu na bayyane da ɓoye, ya kawo muna aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a jihar mu ta Zamfara da jihohin Arewa da ƙasar mu Najeriya da ƙasashen musulmi da duniya gaba ɗaya. Mi a tambayoyi? Bismillah.
Akan kalla, wannan yana neman ƙarin bayani ne akan sallar tarawih.
Na'am.
Shine ya ce yana son ƙarin bayani ga malam yadda ya kamata musulmi su gabatar da sallolin tarawih da sallolin dare a cikin Ramadan.
To, shari'a ta yi bayani, kuma malaman sunna sun yi rubuce-rubuce, kuma masu da'awa mun yi bayanai matakai daban-daban dangane da wada ake so a gabatar da irin waɗannan ibadodi. Salatu tarawihi, sallar da mutane da yawa ke kira alkareji ko kuma sallar mi asham, sallah ce wadda ake yi daga bana sai baɗi. Ana yin ta a cikin waɗannan lokuta na watan Ramadan, lokacin da al'ummomi suke wa Allah ibada ta azumi. Kuma ana yin ta ne bayan sallar isha'i. Sannan bayan an gama sallar isha'i akwai as-sunnatun ratiba, sunna wadda ta ratiba, mutane da yawa sun shagala sun batta. Ita ce yin raka'a biyu bayan sallar isha'i kahin a shiga wannan ibada ta salatu tarawihi. Sunna ce mai zaman kanta. Idan musulmi ya gama sallar isha'i, to yayi raka'a biyu nafila. Kamar da yake sunna ce idan ka zo masallaci ka yi tahiyatul masjid, to haka sunna ce idan an gama isha'i ka yi raka'a biyu. Ana kiran wannan ibada ta sallah raka'o'i biyu bayan isha'i sunnatun ratiba ko ratibatul isha'i, ratiba wadda ake bayan isha'i. To in Allah ya sa an kai wannan, to sannan sai a yi sallar tarawihi. Sallar tarawihi manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi ta bisa ga ƙauli mafi kyawu sau uku: ranar 23 ga watan Ramadan, da ranar 24 ga watan Ramadan, da ranar 25 ga watan Ramadan. Kuma ya yi tare da sahabbai ne, Allah ya ƙara musu yadda. Amma daga waɗannan lokuta sai bai hito don a yi tarawihi ba. Sai sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suka taru suna jira ne har lokacin asuba bai hito ba. To an hito sallah asuba, sai suka ce, "Ya manzo Allah, mun yi ta jiranka domin a yi wannan sallah wadda mun ka saba yi, amma baka hito ba, ko akwai wani umarni?" Sai ya ce, "Ai ina jin ku. Abin da yasa bai hito ba, ina jin tsoron a farlanta muku ita ku kasa kawo ta." Amma daga nan sai ta zama sunna saboda manzon Allah ya aikata ta, sunna qauliya ma fi'iliya. To zamanin sahabbai, Allah ya kara musu yadda, tun daga zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, da zamanin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, har zuwa zamanin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wa sa'iri sahabati ajma'ina, duk Allah yarda da su gaba ɗaya. An ci gaba da wannan sunna ta sallar tarawih. Illa inda saɓani yake, wasu suna yin ta sallah raka'a 10, wasu suna ƙarawa fiye da 10 har suna raka'a 20, wasu suna raka'a 30, wasu suna raka'a 40. Ma'ana dai ba ta da iyakancewa. Amma mu ga makarantun addini manya na duniya guda huɗu, makaranta ta mazhabar Imamu Maliku bin Anas, da Ahmad ibn Hanbal, da Imamu Shafi'iyu, da wani na hudun, Imamu Abu Hanifa, Allah ta'ala ya lulluɓe su da rahama. Kowannensu da irin yadda ya yi bayanin wanda ake yin wannan sallah ta tarawihi. To mazhabar Malikiya ta zo da bayani ana yin ta ne raka'a 10. In an ka gama raka'a 10, raka'a biyu Fatiha da sura ko Fatiha da ayoyin Alkur'ani, liman ya ja, a yi ruku'i, a yi sujada, a taso a koma wani ruku'i da karatun ayo sura, Fatiha da ayo Qur'ani ko Fatiha, a yi ruku'i, a zauna, a yi tayya, a sallami. In an kai biyu kenan, a sake yin haka nan biyu, a sake yin haka nan biyu, shidda kenan. A koma yin wasu biyu, takwas kenan. A koma yin wasu biyu, nawa kenan? To yan an sallami an gama tarawih.
Daga nan sai a shiga shafa'i. Su ne ake yi raka'a nawa? Sun in an hada da waɗancan sun zama sha nawa? 12. In an gama sannan sai a yi wuturi, shine ake yin sura mai tsawo sai ta zanda a kulle da ita. Mahi yawancin wurare haka ake yi, ko ba haka ba? To wannan shi a ɗan takaitaccen bayani game da tarawihi, kuma sunna ce, ana son kowane musulmi ya raya waɗannan kwanaki da ita. Ƙarin bayani, ya halatta a yi ta cikin jam'i masallatai, ya halatta mutum ya ta yayi da shi da iyalinsa a cikin gida ne, ya halatta ya yi abite cikin hwalo ne shi kaɗai. Duka kowane ka yi abin da ake so a yi don neman yardawa. Kuma duka ana ƙoƙari ne a ɗabbaƙa hadisin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na Abu Huraira, Allah yarda da shi: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Daga cikin rayawa na wannan wata da azumi, ba azumi ɗaya ba, har da salloli da nafilfili da tarawihi da tahajjud da tilawatul qur'ani da istighfari da tuba da addu'a da salatin manzon Allah da duk addu'o'i da sun ka tabbata na sunna. Ana son kowane musulmi ya zan yana da wani shi a cikin ayyukan ibada, don dai mu dace, Allah ya yarda da azumin mu, ya gafarta mana, ya zan aljanna shiga ɗaya za mu yi biduni kaddin wala kadahin.
Addu'a ce wata ɓoye Allah ta rubuto tana nema, tana fama da matsalolin iska da aljanu suna ma hana ta ibada. Ta ce ko karatun Qur'ani ba su barin ta yi da sauran ibadodi. Da haka tana neman addu'a ga malam da sauran uwa, sai a haɗa ya addu'a.
To ya ku bayan Allah, kun ji lalura wannan yan uwa ta mu, muna roƙon Allah ya warkar da ita, Allah ya raba ta da wannan lalura. Ba ita ɗaya ba, duk musulmin da adda irin waɗannan matsaloli Allah ya kuranye musu. Sannan ina ƙara ƙarfafa ta ta yawaita karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani yana kore shiɗannun aljannu, da addu'o'i na sunna, da zama cikin tsalki, da sanya sutura isassa, hijabai da niƙabi, da safar hannu da ƙawa ta zan da'iman tana shishishif kamar wadda addini ya tanada. Duk matakai ne da ke sa a samu kuɓuta daga sharrin su. Allah ya bata nasara, Allah ya ba mu nasara. Allahumma ghafir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lama bihi minna. Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal ruku'ana, Allahumma taqabbal qira'atana wa tafsirana, Allahumma taqabbal a'malana, Allahumma ij'alna min ibadika salihin, waj'alna min ibadika alfaizin, waj'alna min ibadika almuflihin. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والصالحين والصالحات. اللهم ارفع عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن في مدينة غسو وفي ولاية زنفرة وسائر ولايات شمال نيجيريا ووطننا نيجيريا وجميع الدول الإسلامية. اللهم زلزل أقدام المشركين والكافرين والمنافقين والجائرين والشياطين والمجرمين والمتكبرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين غير خزايا ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.